Masu kallon mu da sauraron mu a gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman labarun da ke faruwa a cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a taskar ta Idon Mikiya da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Umar El Faruk Ahmad na gidan rediyon Vision FM a Abuja, da Shu'aibu Mungadi na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A taskar ta Idon Mikiya a yau za mu yi tsokaci ne akan martanin da jam'iyyar PDP ta mayarwa shugaba Muhammadu Buhari akan buƙatar da ke gabansa cewa ya rungumi kaddara cewa duk abin da ya faru game da kuɗaɗen da aka kashe a ɓangaren tsaro alhakinsa ne, don haka ya gaggauta kafa cikakken bincike domin binciko badakalar da ake zargin an tafka akan dubban miliyon naira da Najeriya ta ba sojoji na ƙasar wurin yaƙi da ta'addanci, musamman dala Amurka ɗin na miliyan 1,000 da gwamnoni da 'yan majalisar wakilan tarayyar Najeriya suka koka cewa suna so a gano musu me ya faru da wayannan kuɗaɗen. Ga dukkan alamu, bayanin da Janar Muhammadu Babagana Monguno, mai ba shugaba Muhammadu Buhari shawara akan sha'anin tsaro, ya yi a wata kafa ta watsa labarai yana ci gaba da kawo cece kuce a cikin ɗan Najeriya tsakanin waɗanda ke so a yi fafutukar yaƙi da cin hanci rashawa da waɗanda ake ganin cewa neman suke yi a yi rufa-rufa. Shi matakan da manema labaru suka ɗauka dangane da wannan cacar baki za ta iya yin tasiri wurin ƙoƙarin daidaita al'amuran da al'ummar Najeriya ke buƙata a yi musu a cikin ƙasa, na tabbatar da cewa kuɗin da aka ba da su ne sojoji suka yi amfani da su wurin yaƙi da ta'addanci? Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskar ta Idon Mikiya, a ciki har da nasarar da Dr. Dauda Lawal, tsohon daraktan bankin na First Bank, ya samu a kotun koli ta Najeriya, inda jagoran masu shari'a Muhammad Lawal Garba ya ce a gaggauta baiwa Dauda Lawal kudadensa, wato naira miliyan 900,000 har da miliyan 80. Za mu kuma leƙa kotun koli ta Najeriya mu je hukuncin da Muhammad Lawal Garba, wanda shi ke jagorantar kwamitin masu shari'a kotun koli, da suka bayar dangane da karar da hukumar EFCC ta ɗaukaka na a maidawa Dr. Lawal Dauda naira sama da naira miliyan 9,000 da hukumar ta EFCC ta ƙwace a hannun shi, da cewar wai an samu kuɗin zamba ne, wanda tun farko an daɗe ana ja in ja tsakanin Dr. Dauda Lawal da Ibrahim Mustapha Magu dangane da sahihancin ko ikon da hukumar ke da wurin riƙe waɗannan kuɗaɗen da ba na almundahana ba ne. Waɗannan su ne jerin abin da za mu duba a taska ta Idon Mikiya. Ko da ke za mu je mu leƙa jihar Kaduna mu ga matsalolin tsaro da ke ƙara ta'azzarar wannan jihar, amma dai mu fara da magana da PDP ta yi, Malam Nasiru Hada, da inda Mr. Kola Ologbondiyan, wanda shine daraktan watsa labarai na ita jam'iyyar, ya fitar da sanarwar cewar suna kalubalantar shugaba Muhammadu Buhari cewa ya rungumi maganar salwantar kuɗaɗen nan da aka ce an yi, ko kuma rashin kashe su ba bisa ka'ida ba, ko da wani abu da aka yi akasin abu na gwamnatin ta tsara, cewa a bincike tsofaffin hafsoshin tsaro na Najeriya a gano me ya faru da dubban miliyan naira da Najeriya ta ba su gurin samar da tsaro a Najeriya, amma ba a ga komai a ƙas ba da ya nuna cewa lallai kuɗaɗen nan an ɗora su a sikelin yaƙi da ta'addanci da gwamnatin Najeriya ta ba da su domin a yi. Kana ganin jam'iyyar PDP, wadda ta dogara daga bayanan da mai ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara, wato Janar Muhammadu Monguno, ya ba da bayani na cewar akwai matsalar makamai a ƙasa, kamar yadda sabbin hafsoshin tsaro suka bayyana wa kwamitin gwamnoni da aka tattauna da su kwanan nan?
To, Wato wannan magana guda biyu da aka yi ta yi cikin shekaru 3 da suka wuce shine kuma tilas su tafi tare, cire waɗannan hafsoshin soja da aka ce an ambuya musu kuɗi, an ambuta musu kuɗi mai yawa da ba a taɓa baiwa kowa ba. Kuma ba yanzu shi Monguno ma ya fara wannan magana ba, ai ya daɗe yana cewa tun da ake gwamnati a Najeriya babu gwamnatin da ta ebo kuɗi mai yawa ta miƙa wa hafsoshin tsaro irin gwamnatin Muhammadu Buhari. To ko bai kamata a ce an cire su ko ba a bincike su ba. Kamata abin nan ya tafi tare da cire su da aka yi kuma a bincike su. To maimakon a bincike su ma sai muka ga kawai an naɗa su wai za su tafi su wakilci Najeriya a matsayin jakadu. To a nan muna ganin shugaba Buhari ko dai ya rena 'yan Najeriya ko kuma maganganun da ake cewa an kewaye shi baya jin komai. Amma idan yana jin abin da 'yan Najeriya suke cewa, kuma a matsayinsa na mai gaskiya, kuma a matsayinsa na mutum da ya ta fitowa da kuwa da kumari yana la'antar wasu gwamnatoci na baya kan abubuwan da suka yi na harkar tsaro, to bai kamata a ce ko da dala 100 aka ci, Janar Buhari ya toshe kunnensa, ya rufe idanuwansa, kawai ya ci gaba, har ma ya ce wai zai sake ba su wani mukamin kuma da za a kai su ma ba a nan ƙasar ba, a ƙasashen waje. Wannan shine abin da mutane suke ta mamaki. Kuma abin da PDP ta faɗa ya yi daidai, ba wai zancen adawa ba ne, abu ne da 'yan Najeriya tun kan PDP ta faɗa suke faɗa. Mu kanmu a wannan zauren mun sha faɗa irin wannan magana cewa ya kamata yanda a cire wannan tsofaffin hafsoshi an cire su, kuma ya kamata a ce an binciki waɗannan kuɗaɗe da aka ba su, tunda ba a ga abubuwan da suka yi da wannan kuɗin ba. Kullum maimakon a samu ci gaba a yaƙin nan, sai ƙara ƙofa ce ma take ƙara buɗewa a wasu wuraren da da kwance suke zaman lafiya da kwanciyar hankali, yanzu abin ya fantsama ya tafi can, su ma sun shiga cikin wannan bala'i.
To wannan Nasiru, tun da har maganar bayanin Janar Monguno ta ma shigo cikin bayanan nan, kamata mu bi maganar ma bai ɗaya. Kin kana ganin akwai wani laifi akan maganganun da ya faɗa wanda ya kawo ana ta yama ɗiɗi da shi, ana cewar ai ya ce ko kuma bai ce ba? Magana ta zahiri, shin an ba da waɗannan kuɗaɗen ko ba a ba da ba? Shin aikin da aka ga an yi a ƙasa ya dace da kuɗaɗen da aka ba da ko bai dace? Wannan watakila shine 'yan ƙasa suka fi mai da hankali, ba wai maganar cewa ya ce ko kuma bai ce ba ko?
Kwarai da gaske, tunda ba yau ya fara irin wannan magana ba, kamar yadda na faɗa, ya sha faɗar wannan, kuma mun sha faɗa a zauren nan cewa shi da kansa ya fito ya faɗa, kuma a matsayinsa na mai bai shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, ko da yake an yi wajen shekara 6 ba a yi da shi, sam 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 ba a yin komai da shi, amma duk da ba a komai da shi zai san cewa ana fidda irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe, kuma shi yasa bai yi ɗar ba wajen cewa an fidda kuɗaɗe fiye da kowace gwamnati a Najeriya. Wannan abu ne da yake ta faɗa ya nanata yanzu, kuma ba na jin wai wani laifi ne. Abin da ya kamata shugaba Buhari ya yi shine duk masu hana shi ya saka bincike, saboda idan an yi binciken nan fa, wato tonan silili ne zai fito. Mutane na zargin cewa mutanen nan da suka kewaye shi a jikinsa su ne suke kamface waɗannan kuɗaɗe suna zuba aljihunsu. Kuma ana ganin haka saboda mutane na zargin duk abin da aka ɗaga a ƙasar nan na gini ko kaddara, waɗannan mutane na zuwa su saye, ko da sunan wasu ko da sunan wasu mutane.
El Faruk, na ga shi mai ba shugaban kasa shawara Jiran Monguno, ofisinsa ya fitar da sanarwa yana nuna cewa an masa mummunan fahimta akan bayanan da ke shi bai ce an sace kuɗaɗe ba, ya ce ne a'a, kuɗaɗen da aka ba da aka so makamai tabbas akwai gibi, domin su ma sababbin hafsoshin sun yi taro inda suka faɗa ma ƙungiyar gwamnoni cewa suna buƙatar makamai saboda akwai matsalar makamai da za su tunkari 'yan ta'adda na Najeriya. Kana ganin shin a mai da hankali akan wannan magana ya kamata a yi, koko a fuskanci matsalar rashin makamai Da sojoji, shugabannin soja na yanzu suke buƙata domin su yaƙi ta'addancin da aka ce makaman da ke akwai ba su kai daidai kuɗaɗen da aka ce Najeriya ta kashe gurin kawo makaman ba. Kuma hasali ma na ga su kan su General Buratai, shine ɗaya cikin tsohin hafsoshin nan, shi ma fitar da sanarwa yana cewar bayanan da Monguno ya yi bai ce an salwantar da kuɗaɗe ba, bai ce kuɗaɗe sun ɓata ba. Magana ce ta kawo makamai da kuma hanyoyin da aka bi na kawo makamai da yawan makaman da ke ƙasa. Idan ka dunkule waɗannan maganganun guda biyu, shin wannan cece kuce da ya maɗiɗi da ake ta yi a kan shi Monguno akwai hujja a yi su, koko a mai da hankali ne akan gano inda kuɗaɗe suke, in ma babu su a gano domin a so sababbin makamai?
To, muhimmin abu dai a nan shine mai da hankali a gano ma inda kuɗaɗen nan suka silale. Domin shi idan na fahimci yadda Baba Gana Monguno ya yi magana, ba wai magana ce wadda aka yi ta bayan kaddamar da wani kwamiti da ta yi bincike akan yadda aka salwantar da kuɗaɗe ko aka tafiyar da su akan harkar makamai ba. Kuma a saninmu da muka yi, mun bari akan cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa za a yi cinikin duk abin da ya shafi kayan yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa ne. Kuma kaga wannan bincike ne za a yi shi mai girma wadda ta shafi Najeriya da sauran ƙasashe. Sannan kuma magana ana jiran dama ka tofa wani abu ne wadda ya yi daidai da abin da ake son a ɗaura akan abin da za a riƙa maka cece kuce a kai. Ai a jihar Katsina, bayan sace ɗaliban Kankara da aka je ƙoƙarin ganin an ceto su, yana daga cikin wato zangon farko da suka isa wannan jiha baya ga sauran dakarun tsaro. Kaga ai yayi magana a wancan taro inda ya bayyana cewa ba a taɓa kashe kuɗi irin wannan gwamnatin na shugaba Muhammadu Buhari ta fuskan raya ko farfado da ko tabbatar da tsaro ba. Kaga a wancan lokaci babu wanda ya ce uffan dangane da wancan magana da ya yi. Wannan kuma da ya yi, wanda kila daga cikin wannan dala biliyan 1 bata kai sauran kila sauran kuɗaɗen da aka kashe ba. Wannan an ciro kuɗin nan ne daga asusun raran man fetur tare da sahalewan gwamnonin Najeriya domin a yaƙi wannan matsala ta tsaro. Shine sai ta zama maganar da ake yama ɗiɗi da ita da kuma maganar da ake tofa albarkacin baki. Kada a manta, Monguno ya kwashi shekaru a lokacin zamantakewan su tsaffin hafsoshin tsaron nan ba tare da ana yi da shi ba akan harkar da ta shafi tsaron cikin gida Najeriya da kuma abin da ya shafi walwalan shi da shugaban kasa da kuma taro na gana tsakanin shi da waɗannan dakarun tsaro. Amma yau idan ya fito ya yi magana akan waɗannan kuɗaɗe wanda a yanzu haka ba a kai ga sanin makaman nan yaya mizanin su yake ba, to kaga dole a masa uzuri ko kuma a buƙace shi, tunda a matsayinsa na yanzu yana da damar da zai iya ƙaddamar da bincike ko ya shawarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a tabbatar da binciken yadda aka salwantar da waɗannan kuɗaɗe na makamai. Su kansu a majalisa da suke neman shi wannan sabon shugaba da aka naɗa ya ba da bahasi akan maganan makamai, kamata yi waɗannan da aka naɗa a matsayin jakadun ƙasashen ƙetare su ba da bahasin nan da ake ta nema 'yan Najeriya su yi magana, domin su suka shafa wannan shekaru suna mulki tun daga wa'adin shugaba Muhammadu Buhari na farko zuwa wa'adinsa na biyu suna tafiyar da gwamnati. Su suka fi kowa sanin inda makaman nan suke. In an kawo su sun fi kowa sani, duk da mun sani ma'aikatar tsaro ita take da daman cinikayyan makamai in ma za a yi da ƙasashen duniya ne. Mun ga lokacin da minista Dan Ali yake ganawa da sauran ministocin ƙasashen duniya a lokacin da yake wato shugaban yake ministan tsaro, kuma an kulle yarjejeniyoyi daban-daban ta fuskar raya shi kanshi wannan ɓangare na tsaro. To kaga ya kamata a yi binciken waɗannan dakaru da suka tafi dangane da wannan magana, ba a dinga cece kuce akan abin da Monguno, domin ba zai ma haifar da ɗa mai ido ba, saboda in aka bari aka ci gaba da wannan cece kucen to za a karkatar da hankalin mutane, matsalar tsaro na ƙara girma, rashin makamai yana ƙara girma, sannan kuma tsaron na ƙara taɓarɓarewa.
Mun gadi, mai ka fahimta dangane da wannan cece kucen da kuma maganar bincike ko rashin bincike, maganar makamai ko rashin makamai da dai sauransu, da matsalar tsaro da ke ci gaba da taɓarɓarewa a daidai wannan lokacin?
To Faruku, cece kuce dai da ake yi, a fahimta ta akwai waɗansu mutane waɗanda ke ƙoƙarin su kawar da hankalin wannan gwamnati zuwa ga wani ruɗani wanda na ba gaira ba dalili, a bar abin da ake fama da wanda ya dami al'umma na sha'anin tsaron nan. Ni ban gama wani abin da wato Monguno ya faɗa wanda yake har abin cece kuce a ciki ba. Abin da Monguno ya faɗa, abin da mutane ne suka sha faɗi. Abin da Monguno ya faɗa shine an ba da kuɗaɗe na fitar hankali da ba a taɓa bayarwa ba. Yau aka fara jin wannan magana? Magana ce wadda ta daɗe ana yawo da ita a Najeriya. Magana ce wadda kowa ya sani. Kuɗaɗen gwamnati ba a ba da su cikin sirri. Kowa ya san an ba da su. Wannan miliyan 1000 na dala da aka bayar, ai da sai da aka tara gwamnoni 36, kowa ya yarda a ɗiba don kuɗin tarayya ne.
To kaga ba sirri ba ne. Kuma gwamnonin nan suna da damar idan suka ga an ɗebi wannan kuɗin a yaƙi da ta'addanci, suka ga ta'addanci yana ƙaruwa, tunda su ke can jihohinsu kuma su ne al'umma suke cikin wannan matsala, ai ba wanda zai hana gwamna magana. To menene wannan ya faɗa, Monguno ya faɗa sabo wanda har za a ce an cece ku ce akai? Iyaka dai mai son kuka ne aka jefa da kashin awaki. Wato ni abin da na ƙara fahimta shine, yana Allah ba mamaki waɗansu mutane da suka more idan har an sace waɗannan kuɗin, tunda shi dai Monguno ya ce bai ce an sace kuɗaɗen nan ba, amma ya ce waɗannan sababbin da suka hau sun ce ba su ga kayayyakin da aka ce an siyo ba. To kuma kuɗaɗen nan ba a gansu ba, wato ba ƙira kuma ba gawai. Iyakan maganar da yake nan, har ma ya ƙara shaida ma ɗan jarida cewa ni fa ban ce an sace kuɗin ba, amma dai ba a gansu ba. Yana yiwuwa haƙƙin a zo a yi bayani inda kuɗin suke yana ga waɗancan waɗanda aka danƙa ma kuɗin. Su ya kamata su dawo da ma'aikatar tsaro ta Najeriya ƙarƙashin ministan tsaro, su da suka yi cefanen kaya, da ma'aikatar kuɗi ta Najeriya wadda ta ba da kuɗin nan, da su kansu hafsunan tsofaffin harsuna, su ya kamata su taru su zo su yi ma 'yan Najeriya bayani. Kuɗaɗen nan da ake cewa sun salwance, a'a ba su salwance ba, ga yadda suke. Idan ko har gobe har jibi har baɗi ba a yi wannan bayanin ba, to ba a hana 'yan Najeriya yarda da cewa an sace kuɗaɗen nan. Ba sai Monguno ya ce an sace kuɗaɗe ba, 'yan Najeriya ba mahaukata ba ne. An baka kuɗi kai aiki, ba kai aiki ba, ba a ga kuɗi ba, ba a ga kayan aiki ba, sai an gaya ma 'yan Najeriya an sace kuɗi. Saboda haka wannan ba wani abun da ya kamata a ce an cece ku ce a kansa ba. Amma dole ne akwai waɗansu mutane bayan hage waɗanda in har an sace kuɗin fa, to sun more da su da hannunsu aka yi. Saboda haka yanzu an taɓo su inda ba su son a taɓa, shi yasa suka kama wasu ma har suka sayi shafukan jaridu, aka fito aka yi ca ana maganganu cewa Monguno ya ce an sace kuɗi. A to ko Monguno ya ce an sace kuɗi, menene a ciki wanda ɗan Najeriya bai san an yi? Yau aka fara sace kuɗin makamai? Ai sace kuɗin makamai ya zama wata irin al'ada mummuna a sha'anin yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Ba a yi shi can baya ba. Monguno ya ce an sace kuɗaɗen da ya sace, da ya ce an sace kuɗaɗen makamai can baya, da aka yi bincike ba a gano kuɗaɗen makamai an sace ba, ba a gano hafsunan hafsoshin Najeriya na da sun sa kuɗaɗe wasu cikin tankin ruwa, wasu cikin makwararin ruwa, wasu cikin inda ma bai kamata a ce an sa kuɗi ba, sun sa dala wurin sun ɓoye, ba a kamo su ba, ba a shiga da su kotuna aka bin nan ba. Monguno ce a yi sata ba, me yasa wani bai hito ya ce Monguno bai kyauta ba? Yanzu an yi wannan kuɗaɗen nan sun yi ɓatan dabo, in ma sun yi ɓatan dabo, in ba su yi ɓatan dabo ba, mutumin nan shi ne ke da hakkin a yi da shi ba a yi da shi ba. Don haka ba yanda zai yi ya ɗauki duman magaji da nishi ya ce ya san inda kuɗi suke bayan ko bai sani ba.
Akwai masu ganin cewa kamar maganganun da Monguno kamar na ma taimakawa shi shugaba Muhammadu Buhari ne, domin kamar da abin da PDP ta ce shi na da hakki ya ga 'yan Najeriya ina kuɗin suka yi, mai aka yi da kuɗin. Shin ashe ko in ya gabatar cewa lallai hafsoshin tsaron da suka karɓa yanzu sun yi korafi akan matsalar kayan yaƙi, kuma in babu kayan yaƙin nan matsalar tsaron nan ba za a iya yaƙata ba, ga ta'addanci yana ƙara ta'azzara, kuma akwai buƙata a ba da kuɗaɗen nan a yi waɗannan ayyukan, kuma kuɗin da yake neman a ba da a yanzu wanda su hafsoshin tsaro suke nema, kuma an ce a yi gwamnati da gwamnati, kada a yi tsarin baya inda aka ba 'yan kwangila wasu kuɗaɗen ma aka salwanta da su. Kana ganin akwai wani tsari da yanzu gwamnati za ta gaggauta fito da kuɗaɗe domin a yi a sayo kayan yaƙin nan, musamman na zamani masu amfani da kimiyyar zamani wurin sarrafa kansu su yaƙi wannan ta'addancin, ba ma sai soja da soja an yi gaba da gaba da 'yan ta'adda ba?
Matsaloli da suka shafi badakala ta tsaro, Faruku, ga yadda muka ji masana akan harkar tsaro suna zargi suna da yawa. Na ɗaya dai ana zargin cewa duk da kayayyakin faɗan nan da aka ce an siyo, waɗanda suka haɗa har da jiragen sama, ba su ne ya kamata a siyo ba. Akwai jirage, don an ce waɗannan ma da aka so tukanon nan jirage ne na koyon yaƙi, amma jiragen yaƙi ake so wanda za a sayo a shiga da dare da rana a yi aman wuta a cikin dazuzzukan nan don a gama da ta'addancin nan. Ba su ne aka ce an je saye ba, kuma su ne ake buƙata a yanzu. Wato wannan ya kai mu ga zargin da cewa waɗansu ba su son wannan matsala ta ƙare, domin idan bai kamata don neman abin da za ka samu cikin cefanen kayan yaƙi ba ka je ka sayo abin da ba shi ba ne. Don haka ko da an kashe kuɗin, ba mamaki an kashe su ta hanyar da bata dace ba.
Wasu ma na cewa mafi yawan kayan nan ba ingantattu ba, na China ne wanda ba su da inganci. Ana cewa bindigogin ma da aka sau Irin na AK-47 wadda ƙirar Rashi ne da ya kamata a ce Rashi aka je aka so su, na China nan harbi ma in aka yana fashi, suna fashewa a hannun sojojin Najeriya.
Faruku, an daɗe ana sayo gwanjo na kayan yaƙi ana kawo, shi yasa jirage ke ta faɗuwa suna kashe 'ya'yan mutane.
Amma wannan ba zargi ba ne mu gadi.
A to, duk zarge-zargen da ake, jiragen nan tukumba ne, abin nan gwanjo ne ake kawowa. Akwai waɗansu na feshi ne ma cikin gonaki ake zuwa a siyo a kawo ma mutane. Ya kamata a rinƙa bincike. Yanzu ba ma sai jama'iyyar PDP ta fito ta ce shugaba Buhari ya bincika ya je da aka yi da kuɗin ɗan bari. Ya za ka ba mutane kuɗi a ce wai sai an ce ka bincika? Kamata yi suna aje mulki, suna aje mukamansu, za a ce to a sa mukamai, a sa bincike. Su ma 'yan majalisar tarayya, idan zargin da ake cewa da su aka yi wannan badakala, idan ba gaskiya ba ne, su ma ya kamata da yanzu ai tuntuni har abin da bai kamata a bincika ba sun bincika. Wannan abin da kuɗaɗen makamai, me yasa majalisar tarayya har yau bata sa kwamitocin bincike ba? Me ake jira? Me yasa shi shugaban kasa bai sa aka yi bincike ba? Me ake jira tunda aka fara wannan?
Amma ana san wasu na cewa wai ba a binciken sojoji ko kayan yaƙin soji ko sirrin sojoji game da kashe kuɗaɗe saboda matsala ce ta tsaro.
Ai gwamnati kayan gwamnati ne, ba a ce wani ya fito daga wajen gwamnati ya zo ya bincike ba. A ya gwamnati za ta baka kuɗi kuma a ce ba za ta bincike yadda ka kashe ba? To in haka ne kenan a daina cewa kuɗi sun ɓace. Me yasa aka binciki tsohin hafsoshin sojojin da suka sauka can baya? Ba a bincike ga waɗannan abba a bincike, amma ga su waɗancan da suka sauka su ana bincike. Ba a yi binciken su ba, ba a yi binciken da su ki ba, su aka bincike, ba a binciken waɗannan. Ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, kuma bai dace a ce sai PDP ta ce a yi bincike ba. Kamata yi APC da gwamnatin ta su tashi tsaye su nuna ma duniya canjin nan da suka ce za su kawo canji ne, gaskiya nan da ake magana gaskiya ce. Ba wai kuɗaɗen da aka kashe kawai ya kamata a bincika ba. Sace-sacen nan da ake na 'yan makaranta, ka taɓa jin da aka yi na kankara? Ya kamata a ce ana gama sata na kankara a sa kwamiti a ce a binciko wane ne ke da haƙƙi na kare 'yan ta'adda su shiga wannan karkarar suka shigo, tun daga DPO har wani kwamanda na tsaro da ke wannan wurin, duk a tara su a ce ya aka yi suka shigo ba ku sani ba. Ya kamata a yi wannan bincike domin a gano inda aka aikata kuskure, a san yadda za a yi a gyara don gaba. Komi aka yi na sha'anin tsaro na kowane irin al'amari, in aka yi shi ya gudana wanda bai da daɗi, ana bincike a kan shi saboda a gano yadda za a gyara don gobe kada a koma. Amma banda wannan gwamnati.
Malam Nasiru, bayan wannan biliyan 1 ta dola da aka baiwa hafsoshin tsaro na kawo makamai, na ga suna cewa ana ba su kowane wata 3 ana ba su naira miliyan 30,000 domin gudanar da abubuwan da suka shafi yaƙi. Ana zargin cewar waɗannan kuɗaɗen ma ya kamata a sa ido a bincike me da me aka yi da su. Kowace wata 3 ana ba da. Na ga wata jarida ma tana kiyasin cewa an ba da kusan miliyan 900,000 a shekarun baya in aka haɗa kuɗaɗen da aka ba da na sarrafa ko baiwa allowance ko kayan da ake baiwa sojoji ko jin daɗin su, kula da lafiyarsu da dai sauransu. Kana ganin in aka yi zurfi da binciken nan kuwa ba zai ƙara kawo wani kace na can ba?
To, wato nan makwabciyarmu ƙasar Nijar, shugaba Mahamadou Issoufou bana shi ya ci kyautar nan ta Mo Ibrahim wadda ake ba shugaban ƙasa dala miliyan 5 saboda iya gudanar da mulki. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan gudanar da mulkin da ya yi shine ya saka bincike kan makamai a ƙasarsa, kan sojoji wanda ya kore su ma daga aiki. Ana kore su aka saka binciken. Kuma duk da cewa ana zargin ɗansa ma na ciki, amma duk da haka bai hana shugaba Mahamadou Issoufou saka bincike na kan makaman nan ba. To kaga irin wannan abubuwan bincike, musamman an ana yaƙi irin wannan, bai kamata a bashi ya tafi haka sakaka ba. Shugaban ƙasa ya kamata ya zo dukkan waɗansu kuɗi, duk wani kwabo da aka bayar kan yaƙin nan, tunda abun ba a cin nasara, abun baya yake komawa. To tunda yana koma baya, gara a zauna a tambaya me yake jawowa ba a ci gaba a wannan yaƙin, ba a samun ci gaba, kullum sai baya ake komawa. Jihohin da ma da ba su balle ba yanzu sun balle, an fara shigar su, ana yi musu ɗauki ɗauki ɗaiɗai. To kaga ire-iren waɗannan suna buƙatar a yi wani bincike, kuma ba ma sai an gaya masa ba, kamar yadda Sha'ibu Mungadi yake cewa. Kamata ya tun da ya ga abubuwa sun taɓarɓare, sai dai idan baya jin abin da ake faɗa ɗin, sai dai duk in abubuwan da ake yi ɗin nan ba sa zuwa kunnensa. Amma in dai har suna zuwa kunnensa a matsayinsa na tsohon soja, Tsohon janar, to ya kamata hankalinsa ya tashi ya tabbatar da cewa ya yi abin da ya kamata ya yi.
Malam Nasiru, na ga wasu 'yan jaridu da suka yi wani bincike ko suka yi zagaya waɗansu ƙasashen Afirka ta Yamma, sun ce ƙasar Kamaru irin motocin silke da suke na yaƙi waɗanda ke shiga dazuzzuka, Najeriya ba ta da rabin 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 waɗannan motoci waɗanda bom bai tada su, bindiga bai ratsa su. Amma na Najeriya ana zargin cewa kamar suna da matsaloli, sojoji sun sha kokawa cewa irin waɗannan bindigogin bom yana tada su kuma harsashi yana ratsa su. Idan akwai irin waɗannan matsalolin, kuma ga kuɗi da ake cewa an kashe gurin kawo makaman nan, kuma ga kuɗin jin daɗin da ake baiwa don a raba sojoji da haƙoƙinsu da kula da su da dai lafiyarsu da sauransu, soja suna kukan yunwa da rashin lafiya da rashin kula. Wannan bai nuna cewa miliyan 30,000 nan da ake ba su kowace wata uku kamar ba lallai ne ana sa shi akan turbar da shugaba Buhari ya tsara a kula da sojoji na Najeriya ba?
Ko shakka babu haka ne, kuma wannan kansa ya isa ya zama abin ta da hankali, abin da zai taya wa shugaban ƙasa hankali, tunda cikin 'yan kwanakin nan ma soja 30 aka kashe a irin wannan abin, kuma saboda ba su da yadda za su kare kansu. Waɗannan mutanen sababbin askara nan na soja da suka zo, sun zo da kuwarsi wannan yaƙi, amma suka samu ba su da makamai, kuma tilas su koka. Suka yi wannan koken gurin inda ya kamata su yi koken nan, tunda an ce yanzu Monguno shine zai haɗa hancin wannan mutane da suke yaƙi. Suka je suka faɗa, kuma abin ya zo yanzu ya zama wani abu daban. Ka san yaƙi irin na sunkuru ba yaƙi ne da za a yi da kowace irin motar silke ba. Shi isa ka ga Kamaru sun fi kowa kwantar da su 'yan Boko Haram ɗin, sai dai su tsallako ta tsaunukan nan su faɗo cikin Najeriya, amma sun fatattake su, sun rarake su. Abinda ma yake rage musu yaƙin nasu shine wannan rigima da ake da 'yan aware na Ingilishi, waɗanda su ma sun raba hankalin gwamnatin Kamaru. Maimakon yaƙi da Boko Haram sun tafi kuma suna neman inda waɗannan mutane suke da suke kuntuka ta'annati su ma.
Elfaro, kana ganin rashin makaman nan ya ƙara tabbata in aka ji koke-koken sojoji, kuma aka ji irin bayanan da ke fitowa na abubuwan da sojoji suka mallaka, irin gidaje da ƙaddarorin da ake zargin su mallaka da motoci na ado na isa da ake ganin suna da a daidai lokacin da ake maganar yaƙin nan ba a samun nasarar shi, kuma ga maƙudan kuɗaɗe gwamnatin Buhari ta ba da?
To ai abu ne wadda kusan a bayyane yake ƙarara tun lokacin da waɗannan tsaffin hafsoshi ke kan karagar mulki. An ga irin abubuwan da suka mai da hankali a kai fiye da yaƙin da ake yi da kuma yaƙin da aka sa su yi. An ga sun fi mai da hankali wajen yin wasanni, walau na golf, walau kuma na ba da lamban girmamawa ko gina jami'o'i, wadda kusan 'yan ƙasa ba ma shine suke buƙata ba. Ana fatan a zauna lafiya na farko, na biyu ana fatan a kakkare dukkanin wasu matsaloli da ke hana kasuwanci, noma da kuma kiwo. Amma duka waɗannan sun tare a birnin Abuja. Jihohin da aka tura su da ke fama da matsalolin yaƙe-yaƙen duka, daga hafsoshin tsaron har zuwa su wato sufetan 'yan sanda, babu wanda ma ya karkata ya koma domin yaƙar irin waɗannan matsaloli. A don haka waɗannan zarge-zarge da ake suna da tushe da makama, kuma an gani ba ma sabon umarnin ma shugaban ƙasa a yayin da ya ba su umarni na su koma fagen daga. To kaga akwai ƙarancin kayan yaƙi a fagen daga. Kusan in zaka tattauna da ƙananan sojoji za su koka maka akan babu kayan yaƙi, babu motocin yaƙi, hatta jiragen yaƙin nan kaga babu su a ƙasa. Don haka waɗanda ke zuwa musu suna zuwa ne da lambobi mai tarin yawa da manyan makamai masu ƙarfin gaske. A don haka idan su tunkare su sukan fi ƙarfin su wajen yaƙar su da koransu da kuma kashe su, wadda an samu mace-macen sojoji da yawa a yayin da ake yaƙi. Kuma bai kamata a ce harin kwantan ɓauna yana ta hallaka sojojin Najeriya ba. Me yasa su sojojin Najeriya ba sa da na'urorin da zai taimaka musu wajen binciken hanyoyin da za su bi? Amma kaga an yi harin kwantan ɓauna ya fi a ƙirga ga sojojin Najeriya, an kashe bila adadin ɗinsu. To kaga waɗannan ma abin bincike ne a kai, bayan na makamai da aka rasa kawo musu, bayan na allowance allowance da aka hana su, bayan kuma daɗewansu a wurin yaƙi da ya sa su suka gaji ba sa yaƙin da amannan cewa suna yaƙin nan domin makwatan kai ne ko domin kwato ƙasa. Waɗannan abubuwa sun ƙazanta a wancan lokaci, wanda binciken su kaɗai ma ba binciken ma waɗannan makamai ba ya ishi ma waɗancan dakarun sojoji da aka wato canza su ya kai su ga ma wato fuskantar hukunce-hukunce.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu ɗan numfasa kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran abubuwan da suka rage mana a cikin shirin. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin Barka da Safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, Sarki Goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin Kandami Babbar Gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin Ina Muka Dosa da maɗin gim, Idan Mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a Farin Wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar Farin Wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Mun gadi akwai rawar da waɗansu kafofi na watsa labarai sukan taka gurin irin wannan lalurorin ko badakalar idan ta taso, musamman masu goyon bayan a yi bincike da waɗanda ba sa goyon bayan a yi binciken waɗannan kuɗaɗen. Na ga waɗansu kafofin watsa labarai, ko da dai na yanar gizo ne, ana ƙoƙarin a hana ko a yi maganganu da za su hana kai ga binciko badakalar makamai da Najeriya ta kashe makudan kuɗaɗe, amma ba tare da an kawo makamai ingantattu ba. Wani lokaci ana zargin an yi arin gizo ma wurin sayan kayayyakin yaƙin nan, ana sawo kaya masu arha kuma a lafta musu kuɗaɗe cewa an so su da kuɗi masu yawa. Maganar tsarin gwamnati da gwamnati da Buhari tun farko ya tsara cewa za a yi, ba a taɓa yin shi ba kawo yanzu, duk da ko yarjejeniyoyin da ya je ya sanya hannu da waɗansu ƙasashe na duniya masu ba da makaman nan, masu makamai na inganci. An yi wannan yarjejeniya amma ba aiwatar da ko ɗaya daga cikinta ba. Shin wane mataki ka ga a yanzu wannan lalurorin kafin watsa labarai sukan ɗauka domin karkatar da hankalin mutane daga fuskantar matsaloli na zahiri da ƙasa ke ciki?
Faruku, akwai haɗari ƙwarai da gaske idan aikin jarida ya zama ana amfani da shi wajen wata buƙata wadda ta wuce ta jama'a. Shi fa aikin jaridan nan, wato ana yin shi ne kacokau manufarsa ita ce wato ya kawo, ya ilmantar da al'umma, ya fahimtar da al'umma don samun kyakkyawar rayuwa da zaman lafiya a ƙasa. Ba aiki ne wanda aka ƙirƙiro domin cin zarafi ko wani abin nan ga waɗansu mutane ba. A'a, a faɗi gaskiya ko ɗacinta, kuma ko gawa ta fito, shine aikin jarida. Wato bari mu koma ga wasu bayanai da na gani a wata jarida, Faruku. Ni ina ganin an yi watsi da dokoki da tarbiyya na aikin jarida a wannan aikin, domin na ga wani labari, wani rubutu da wata jarida ta yi, tana nuna cewa duk tashin hankalin da idan harkar tsaro ta ƙara taɓarɓarewa, to 'yan Najeriya su ga inda laifi yake, kamar 'yan Najeriya su riƙe wuyan wane, musamman dai suna cewa laifin Monguno ne idan harkar tsaro ta ci gaba da ɓarɓarewa. To ko wanda ba ɗan jarida ba ya san cewa duk wanda bai da haƙƙi na ɗaukar bindiga ya je ya yi yaƙi ko kuma ba da umarni ga mayaƙa, to bai kamata a ɗora masa da kowane irin makami yake da shi, bai kamata a ɗora masa laifin taɓarɓarewar ta'addanci, yaƙi da ta'addanci ba. Idan ka ce ministan tsaro yana da laifi ga taɓarɓarewar yaƙi da ta'addanci, ba kai masa adalci ba, domin baya ɗaukar bindiga kuma bai ba da umarni ga masu yaƙi. Idan ka ce mai ba shugaban ƙasa shawara yana da laifi ga taɓarɓarewar sha'anin tsaro, bai ɗaukar bindiga kuma bai ba da umarni. Kowane yana da aikin da doka ta shata masa. Sai wannan jarida ta yi bayani cewa kalaman da shi Janar Monguno yake yi yana ƙara haɓaka wato sha'anin lalacewar tsaro. Amma abin mamaki, wannan ɗan jaridar na gan shi a daidai lokacin da shahararren malamin nan da ake darajantawa, wato Sheikh Gumi, ya shiga daji yana tattaunawa da 'yan ta'adda.
Yana wurin aka yi wannan tattaunawar, kuma yana wurin Sheikh Gumi ya yi wata magana wadda take mu gare mu ga aikin jarida ka tobara ce, cewa sojoji Kirista su ne ke sa ana kashe waɗannan Fulani musulmai 'yan arewa. Wannan katobara ce, kuma ta yi maganar Janar Monguno tsauri, ta fita kawo taɓarɓarewa sha'anin tsaro, ta fita ingiza matsalar tsaro a Najeriya. Amma ɗan jarida idan ya ga irin wannan, abinda aka koya mana shine duk wani abu da za ka ba da rahotonsa ya ƙara kawo tashin hankali, to gara rashin ba da rahotonsa da ba da rahotonsa. Saboda haka shirin da ya yi wannan ɗan jarida ga wannan bayani na Sheikh Gumi bai ƙara yaɗa shi ba, wannan shirin ya yi daidai kuma ya yi aikin jarida. Amma sai a auna a gani da maganganun Sheikh Gumi da maganganun Monguno, wanne ne ke iya ingiza matsalar tsaro? To ashe ko in ka yi shiru ga wancan, kamata ya shi ma wannan ka yi shiru, domin abin da 'yan Najeriya ke so ba son suka su ji an ce ga laifi na waye ba. Duk mutumin da yake Zamfara ko Kaduna ko Katsina ko Niger, yau abin da yake so ya gani shine an zo ana yaƙi da ta'addanci, ba wai ana nuna yatsa ga wani adda laifi, wani ke da laifi, wani bai da laifi ba. Da wani ke da laifi da wani bai da laifi, in dai ba a magance wannan matsalar ba, ba a magance ba. Ai ga babban mai laifi shine shugaban ƙasa na Najeriya, don shine hafsan hafsoshi, kwamandan kwamandodin Najeriya. Idan baka ga laifin Buhari ba, bai kamata ka ga laifin na ƙasansa ba. Kuma waɗanga jami'an tsaro, hafsoshin tsaro sun fito da zimma, sun fito da niyya, kuma an gani. Ba mu san abin da baya za ta haihu ba, amma dai a yanzu mun ga suna ta iyaka ƙoƙari, suna kai kawo don tabbatar da wannan abin yayi nasara. To wani ɗan jarida ya koma gefe, ko kila yana da ubangida wanda yake so ya faranta ma, ko kuma kila yana da wata manufa da yake so ya cimma, ko kuma kila yana da wani maƙiyi da yake so ya ga bayansa. Duk wannan ba aikin jarida ba ne. Aikin jarida kam ka tsaya ga gaskiya, ka yi tsaye fili kwai bisa kirgi, ba ruwanka da ma koma mai zai faru, ka faɗi abin da za ka faɗi, amma ka tabbatar cewa kana iya kare duk abin da ka faɗa. Wannan magana da wannan ɗan jarida ya yi ba zai iya kare ta ba. Kuma idan jaridun Najeriya suka karkata ga wannan fanni, ba su koma ga ƙara binciken mai ke kawo matsalar tsaro su faɗa ma duniya, ko kuma su tadda shugabanni masu haƙƙi a tadda su daga bacci domin su tashi tsaye a kawo tsaro, shine aikin jarida, ba wai ganin laifin wane ko wane ba.
Umar El Faruk, idan shugaba Buhari bai girgije waɗannan da ke zagaye da shi, waɗanda ana ganin kamar su ne ke masa ingiza mai kan turura, suna hana ya san abubuwan da ke gaskiya, suna zuga shi ya lura da labaran ƙarya na ƙazon kurege domin samun wasu biyan bukatunsu, anya kana ganin irin wannan kashe na ce da 'yan jaridu ke yi ba shi ne ke ma ƙara taɓarɓarar da tsaro ba, domin ba a barin shugaba ya san gaskiya matsaloli domin shi ɗauki matakan gaskiya, sai ma rubuce-rubuce a riƙa rubuta labaran ƙarya domin a burge waɗansu waɗanda ke cin more ɓarnar da aka yi wa Najeriya ta fannin cin hanci da rashawa?
To gaskiya ne, akwai matsaloli sosai da sosai idan aka lura da yadda ake tafiyar da gwamnati. Ana zargin akwai waɗanda ke hana ruwa gudu, musamman a gwamnatin shugaba Buhari, ba ma daga nesa ba, daga kusa, daga kusan ma a kusa da shi, wadda kuma ya sha musantawa a lokuta daban-daban. Shi barin ma ɗauko kamar tarihi da ya shafi shi Baba Gana Monguno a lokacin da ya kwashi tsawon lokaci ba a ganin aikin ofishinsa na mai bawa shugaban ƙasa shawara, wadda ofishi ne mai matuƙar tasiri idan aka lura da gwamnatocin baya, musamman gwamnatin da shi shugaba Buharin ya gaji mulki a hannunta. An ga inda da su yake da ƙarfin gudanarwa a wancan lokaci, amma da aka zo ga shi Baba Gana Monguno, kamar an aje shi ne kawai hoto, suna ne dai, kada a ce ba a ba da wannan makami ba. Amma jim kaɗan bayan wani sauyi da aka samu, ai an ga yadda ya fito yake tafiyar da aikin shi yadda ya kamata. To haka sauran aikace-aikace da ba sa tafiya daidai, duka irin waɗannan waɗanda ke hana shugaban ƙasa gudanar da aikin, ko kuma shi da yake ba su ragaman gudanar da aiki, suna gudanarwa ne walau inda daɗin kansa. 'Yan Najeriya ya musu gaba fari baya baki, domin abin da shugaban ƙasa ke faɗi ga 'yan Najeriya, wasu matsalolin shi bai san da su ba. To kaga ko ya kamata su su sanar da shi waɗannan matsaloli, amma kuma zaka ga ba a isar da shi ga irin waɗannan matsaloli. A don haka duk labarin da za a ɗauka a bawa shugaban ƙasa ko a rufe masa, kamar an rufe wa ƙasa ne, kuma zai iya kawo rashin ci gaba. Kuma har yanzu shi yasa har yanzu ake inda ake a gwamnatin shugaba Buhari. Idan aka kimanta nauyin abubuwan sauyin da gwamnatin ta ce za ta kawo, aka kimanta Akasin haka, sai ka ga akasin ya fi nauyi akan wato canje-canjen da ta ce za ta kawo. Don haka akwai gyare-gyare wadda yake da lokaci da zai gyara domin ya kankare duk waɗanda ake zargin sun hana gwamnatinsa tafiya da kuma kawo cikas ga yada labaran da ba su ne daidai ba.
Man Nasiru, waɗannan 'yan kabal ana ganin su ne suka hure shugaba Buhari kunne domin kada a binciki tsohin hafsoshin nan tsaro, kuma har ma a ba su mukaman jakadu su wakilci Najeriya a waɗansu ƙasashe na duniya. Ba ganin waɗannan mutane ana zargin cewa babu shakka suna da hannu a wannan kamfe da ake yi na kafin labarai domin a ƙara ruɗe ɓangaren tsaro, a ɓata sunan mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, domin yana ƙoƙarin ya dage cewa sai shugaba Buhari ya yi abin da ke daidai, shine na binciken badakalan makamai da aka ce an so, wanda gwamnoni na Najeriya da suka sa kuɗaɗen ƙasar tare da gwamnatin tarayya suka tambayi cewa me ake da kuɗin nan. Daɗin daɗawa ma majalisa ita ma ta haura tambayi shin ina wannan kuɗaɗe bayan wannan biliyan 1 na dola da aka ba da, dubban miliyon da ake baiwa sojojin ko aka ba su a baya, su ma ana ganin ba su yi tasirin da ya kamata a ce an gani ba a zahiri.
Wato hure kunne, Umaru, ina jin ba shine maganar ba. Ai sai an bari ya ji maganar ma sannan za a ji a hure kunnensa. To ba sa bari ma ya ji maganar. Ai ƙawanya suka yi masa. Duk abin da zai shiga sai wanda suke so ya gani zai gani, duk wanda ba sa so ya gani ba zai gan shi ba. Saboda haka kaga abin da yake faruwa yanzu shine kamar yadda kai wannan hasashe, kuma 'yan Najeriya da yawa suna irin wannan maganganun cewa irin wannan kamfen na 'yan jarida da ake yi ana yi ne domin kurin a kawar da gwamnati daga abin da take so ta yi na binciken nan. Ai abin da ba sa so a yi shine binciken, saboda binciken su za a bincika, kuma sun san cewa ba su za a sa su binciken nan ba, kuma duk wanda aka sa binciken nan zai binciko haccan ƙasa abin da aka yi. Wannan shine suke ta ƙoƙarin jan binciken kada a yi shi yanzu ko kuma kada ma ya yiwu. To shi yasa kaga in dai kaga ana ta irin wannan abubuwa a cikin gidajen jaridu yanzu, 'yan jaridu wasu sun zama kamar karuwai, sai a yi amfani da su a zubar, kuma in wani abu ya taso a ɗauke su a ce su ne za su wuce gaba su irin wannan abubuwan. To wannan ina ganin yana cikin irin abubuwan da ake yi yanzu na ƙoƙarin kawar da ƙasar nan daga kan yin wannan binciken. Magana ita ce ta yin bincike ba a so a yi.
To Malam Nasiru, a fahimtar ka wane ne ƙalubale da ke gaban shugaba Muhammadu Buhari a yanzu idan kai la'akari da cewar kayan nan da kuɗaɗen da aka ba da kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, ana ganin ma cewa ana buƙatar a yi bincike, ga sabbin hafsoshin tsaro sun ce babu makamai, kuma in ba makamai magana ta'addancin nan zai ci gaba da ruruwa a cikin Najeriya?
To Umaru, shi fa makamin yaƙi ba wai zuwa ake kawai a ɗauko shi akan shelf ba, a'a, oda ake yi, kuma yana ɗaukan shekaru wani lokaci kafin a ƙera su. Saboda haka mafita yanzu a nan shine irin maganan nan da gwamnan Borno ya yi, ya kamata a je a samo sojojin haya su taho da 'yan na'urorinsu da makamansu su zo su taya waɗannan sojojin namu da 'yan makaman da suka rage musu, kuma a ci gaba da bincike domin kada a bar baya da ƙura.
To amma ai ba baya da ƙura ba ma kawai, idan sojin hayan ana kyamata su kamar yadda na ji shugaban ƙasa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro yake cewa me zai hana a yo hayan kayan aikin a koyawa hafsoshin tsaro ko sojojin Najeriya domin su sarrafa su ta yadda yaƙin nan za a yi shi a zamanance, ba tuƙa-tuƙa na gaba da gaba ba, a ɗauki na'urorin nan a yi amfani da jirage masu sarrafa kansu su je su yi wannan yaƙi ana sarrafa su daga nesa.
To duk wannan, Umaru, ni ina ganin a wannan yaƙin fa da ake, kuɗin nan da aka ware tilas sai an gano inda suke. Wannan shine mafita, kuma gane kuɗi inda suke ya fi sauƙi fiye da aje a ce za a yi hayan makamai. Idan aka gano inda kuɗin nan suke, to kaga za a samu kuɗin da za a iya duk abin da ake so a yi. To da wani kuɗi ma yanzu za a ɗauka, waye zai fito da waɗannan kuɗaɗen da za a je a yi wannan abubuwan da kake so a yi na hayo kayayyakin da sauransu? Kaga akwai matsala.
To yanzu mun gadi mu leƙa abin da ya faru a kotun koli ta Najeriya, inda mai shari'a Muhammad Lawal Garba ya saurari karar da EFCC ta kai tana so ta hana Dr. Dauda Lawal, tsohon daraktan banki na First Bank, kudadensa sama da miliyan 9,000, wanda kamar da 'yan ƙasa watakila suka sani ko za su iya tunawa, kuɗin nan fa ba kuɗin sata ba ne, kuɗi ne na ajiya Lawal ya ba da da bankinsa domin a baiwa Dr. Lawal beli kafin a gama binciken badakalar da ake zargin shi ya tafka. An gama binciken, ba a kama shi da laihin ba, amma ku kuɗin nan kuma ana so a riƙe su, wannan sama da miliyan 9,000. Yanzu dai kotu ta ce a maida mai kuɗi shi da gaggawa. Menene makomar Mustapha Magu da ya kuntuka wannan, wanda har gaban Ayo Salami da ya bincike shi an je an ƙara jaddada wannan rashin gaskiya, amma EFCC ta ci gaba da ɗaukaka ƙara domin samun wani biyan buƙatar su?
Ai abin mamaki duk ba shi ɗaukaka ƙaran EFCC ba, domin wannan abu bayyana shi ke Faruku. Mutum ne aka samu da tuhuma ta laifi, an zo ana mashi bincike, aka ce sai ka kawo wata kaddara ko ka kawo kuɗi masu yawa kaza, sa'an nan ne za a ba da belinka. An ɗauko kuɗi daga wurin aikin mutumin nan, an ba da su domin su tsaya a matsayin ƙa'ida ta beli, an ba da beli. Yau shekara 5 kenan fa. An fara wannan shari'a tun watan Mayu na 2016 aka fara wannan shari'a. Kuma kotu a watan Maris 25 na bara, kotu ta ba da hukuncin cewa a mayar masa da kuɗinsa, tunda an gama bincike ba a same shi da laifi ba, to a mayar masa da kuɗinsa mana da aka ce a aje na ka'ida. Kamar yanzu kai ne za a beli, a ce an ba da belin mutum a kan miliyan 1, sai aka kawo miliyan 1 kotu aka aje. To shari'a ta wuce, beli ya ƙare, an ce to an ka tafi, to na miliyan ɗina, to sai kuma a hana ka, to kuma na yi ƙara don a bani miliyan ɗina guda, kuma sai ɗai ka ɗaukaka ƙara naka na. To kaga wannan shi ya nuna cewa shugabannin EFCC na can baya, wannan fa badakala guda ce ta bayyana, akwai su da yawa. Mun samu rahotanni da yawa na asusun ajiya na waɗansu bayan Allah waɗanda daga bincike sai a rufe asusun ajiya, a dawo a gama bincike su je asusun su da aka yi ajiya su bincika ba ko kwabo, an taɓa kuɗinsu. Kaga wannan ya nuna cewa a baya an daɗe ana badakala. Saboda haka tun da dai Dauda Lawal ya je kwamitin Ayo Salami ya faɗi wannan laifin da aka yi, kuma yanzu kotu ta tabbatar cewa an yi masa rashin gaskiya, a bashi kuɗinsa. Na ɗaya, dole a bashi kuɗinsa. Na biyu, dole a binciki waɗanda suka rufe wannan akawa suka riƙe masa kuɗinsa. Shekara 5 ana riƙe da kuɗinsa, dole a bincika domin kuɗi ne na banki. Shekara 5 sun samu ruwa masu yawa. Don haka a yi bincike kuma a hukunta waɗannan da suka riƙe ƙarƙashin shugabancin Magu.
El Faruk, wato wasu suna ta mamakin yadda aka yi wannan magana har ta ƙazamta, har ma wai EFCC saboda izgilanci da wasu ke ganin sun nuna da iko da gadara za su ɗaukaka ƙara bayan kotuna guda biyu da ke ƙasa sun ce ku maida bayan Allah nan kuɗaɗensu domin ba a kama su da laifi ba, ba kuɗin zamba ba ne, kuɗi ne na ajiya, kuma kuna so a maida kuɗin nan ya zama kuɗin gwamnati. Wannan zalunci ya kai intaha. Amma abin da ke da ban tsoro shine a ƙoƙarin riƙe wannan kuɗin da aka yi, an zargi Ibrahim Mustapha Magu cewa ya nemi a bashi kuɗi hanci dola miliyan 2 domin ya sake waɗannan kuɗaɗen. An faɗi haka gaban kwamitin Ayo Salami. Pastor Emmanuel Omale shi ne ya buga wa Magu waya aka yi wannan magana ba da hanci. Lawal ya ce ba zai ba da hanci ba, aka ce to in ba zai ba da za a riƙe mashi kuɗi. Magu da aka zarga da wannan a gaban Ayo Salami, kuma a ce har yanzu Magu yana shi na yawo kamar babu abin da ya faru ko babu laifin da aka tafka a cikin Najeriya. Wannan bai kawo damuwa a cikin ƙasa da ƙasa da ƙasa masu kallon yadda Najeriya ke yaƙi da cin hanci da rashawa ba?
To gaskiya an samu matsaloli masu girman gaske wadda kuma zai ƙara nuna ma'aunin gwamnatin shugaba Buhari a matsayin bata gaskanta yaƙi da cin hanci da rashawan da ta zo yi ba, tunda kusan shi kan shi riƙe Magun ma da aka yi na tsawon lokaci a matsayin shugaban riko na hukumar na sama da shekaru 4 ko 5, kaga ba a kan ka'ida aka yi ba, tunda an kawo ka'idojin lokaci da ya kamata a riƙe a ba da makami, in bai yiwu ba a canja. Kaga gwamnatin shugaba ba ta ci gaba da riƙe Magu a matsayin shugaban Hukumar kaga an saba ka'ida ta farko. Ka'ida ta biyu, majalisa ta ƙi tantance Magu saboda dalilai na tsaro da hukumar tsaron farar kaya ta ba da haso biyu, kaga aka karya. Sannan kuma wannan rahoto na baya-baya da Ayo Salami ya ba da shine ma muke sare cewa abin da Malam Garba Shehu yake faɗi cewa za a gane girman wato matsalar yaƙi da cin hanci da rashawa idan wannan rahoto ya bayyana. To rahoto ya bayyana, sai ba mu samu canji da ake buƙata na ganin an hukunta mai laifi akan laifinsa ba, tunda Magunan an gano cewa ya tafiyar da wannan hukuma da rashin ƙwarewa, ya tafiyar da ita da rashin bin ka'ida, ya tafiyar da ita da kama karya ga wasu waɗanda suka kawo wato koke a ɓangarori daban-daban. Wasu ma 'yan canjin kuɗi ne, wasu 'yan ajiyan kuɗi ne, wasu ba ma abin da ya shafi hukumar ba ne, amma duk an ji yadda ya dabdala. Baya ga irin kuɗaɗe ko kuma kadarori da aka jibge suka lalace, waɗanda ke wato ya kamata a ce ma Najeriya ta alkinta su. Sannan kuma ga waɗannan kuɗaɗe na shi wato Dauda Lawal da ya zama na cewa ya kamata a hannanta masa kuɗaɗen nan tun ma ya zuwa yanzu. Aka ci gaba da riƙe wannan kuɗaɗe har ta kai ga sai da yanzu wannan hukunci na babban kotu, wato kotun koli, ya kai ga cewa an tabbatar da gaskiyan da ake zargi. To kaga ya nuna cewa an tafiyar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a shekaru 5 zuwa 6 a matsayin an tafiyar da hukuma ne ba tare da tsarin da ya kamata ba.
Malam Nasiru, duk waɗanda suke jin irin waɗannan bayanan sun san cewa akwai ɗaruruwan mutanen da suka shiga hannun Ibrahim Mustapha Magu a baya a fannoni daban-daban, domin in aka ga kana da kuɗi asusunka sai a tuhume ka, babu wani koke a kanka, kai kila ma baka taɓa gwamnati aiki ba, ɗan kasuwa kake, hanyoyinka ba su mu'amala da gwamnati da sauransu, amma sai a takura ka, a tsorata ka, a ƙwace ma kuɗi, a yi ma abin da aka dama. Mun ga koke-koke da yawa da aka kai wa kwamitin nan na Ayo Salami. Akwai kira-kira na cewa a binciko mutane waɗanda suka fuskanci masifa irin ta Dr. Dauda Lawal, wanda suna da yawan gaske, domin a bi kadin kuma a ɗora sikelin binciken akan Mustapha Magu domin a masa hukunci. Wasu na mamaki a ce har yanzu shina na shina yawo cikin ƙasar nan kamar wanda bai yi wani abun da ba daidai ba da ƙasa ta bincika kuma ta tuhume shi, kuma aka ga a zahiri akwai laifuka irin wannan da aka tafka kamar na Dauda Lawal.
To wannan hukunci da ita babbar kotun koli ta yanke, kotun Allah ya isa, ran Juma'a da ta wuce, ya kamata ya zama ishara. Su kansu gwamnati in ma ba su da niyyar yin wani abu, dukkan abubuwan da Ayo Salami ya yi an tabbatar da su kenan. Dukkan zarge-zargen da mutane suke, ai wane ne ya naɗa, wane ne ya kafa, duk an tabbatar da cewa ko ma waye ya kafa ya yi daidai kafa binciken da aka kan Ibrahim Mustapha Magu. To kaga ire-iren mutane kamar yadda ka faɗa, banda irin su Dauda Lawan da za a ce su suna da wani abu da za su iya yi, akwai mutane da yawa har da 'yan canji irin na Wafa, waɗanda wasu daga cikin su haɗiyar zuciya ma suka yi suka mutu da aka yi musu irin wannan ƙwace. Ƙwace ake yi, har filin jirgin sama ake zuwa, mutum ya riga ya tabbatar da cewa ya rubuta cewa ya shigo da kuɗi kaza ko zai fita da kuɗi kaza, a tare shi a ƙwace, kuma don an san babu yadda zai yi. To ire-iren wannan zalunci ya kamata Abdulrashid Bawa ya koyi darasi daga wannan. Akwai buƙatar adalci, akwai buƙatar duba irin waɗannan kyasa-kyasan waɗanda suna nan da yawa a kwance a hukumar EFCC, waɗanda aka yi wa mutane ƙwace, aka yi musu zalunci, kuɗin na nan an hana su yin harkokinsu. A duba waɗannan kuɗi, idan babu wani abu a kansu a saka wa mutane kuɗaɗen su je su ci gaba da harkokinsu.
Amma ba ka ganin kamar ƙwaryar sama ce ke dukan ta ƙasa, in ba da aka cire Muhammad Umar ba, kuma aka ce ba za a sake barin ɗan sanda ya ci gaba da shugabancin wannan hukumar ba, kila rufa-rufa za a irin wannan taɓargaza ko ɓarnar ba ma za a gano makomarta ba, domin ɗan sanda dai ana ganin zai iya rufawa ɗan uwansa asiri domin kada a gano gaskiyar badakalar da aka tafka.
To ai ka san shi Ayo Salami gogaggen alkali ne, tsohon gogaggen alkali. Shi yasa yi wannan hangen nesa, ya san cewa idan dai za a bar 'yan sanda a gurin, to tufka za a yi ta yi suna warwarewa, kuma babu yadda za a yi ɗan sanda ya kama ɗan sanda da laifi. Kaga dukkan abubuwan da Magu ya yi ya sha kenan. To yanzu kuwa ya kamata Abdulrashid Bawa ya buɗe idansa, ya buɗe kunnuwansa, ya saurari mutane, kuma a yi adalci, A tafiyar da wannan hukuma ta EFCC domin a dawo mata da martabarta kamar yadda ya alkawari a gaban majalisa yana so ya dawo da martabarta. To babban abin da zai sa ya dawo da martabar EFCC shine tabbatar da ya yi adalci a cikin abubuwan da yake yi.
To da wannan bayani na Malam Nasir Zaharaddin muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin shi da Umar El Faruk Ahmad da kuma Shu'aibu Mungadi da suka taya ni gabatar da shirin, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri. Muna nan a yanar gizo kamar da aka saba, www.farinwatatv.ng. A YouTube kuma idan aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da wasu shirye-shirye na Idon Mikiya da muka gabatar a baya. Mu huta lafiya.